Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Labari dalla-dalla na abubuwan da ya faru tsakanin Nijar da Algeria a ziyarar babban tawagan Algeria da ta zo da sauran labarun ƙasarmu Nijar. Dai daga Senegal, Firayim Ministan ƙasar Senegal Usman Sonko cikin wani bayani da ya yi, ya ce ƙasashen Afrique de l'Ouest ya kamata su haɗa kansu. Ya ce ƙasa ɗaya tana iya ci gaba, amma ba za ta iya zama ba puissance mondiale, ba za ta iya zama ƙasa ce babba wanda dole sai an yi cuɗa da ita. Ya ce ƙasashenmu na Afrique de l'Ouest muna da cuɗuwa sosai ta al'adu, ta addini, ta abubuwa na kasuwanci da yawa da suke haɗa mu. Ya ce mutanen Afrique de l'Ouest ƙasashe mutane ne wanda a tare suke. To yana da kyau, ya ce, a samu a gina wani abu guda. Ya ce ko ta hanyar CEDEAO ko kuma ta wasu hanyoyi daban, amma a kafa, ya ce, wata ƙungiya guda wadda zata ba ƙasashen nan na Afirka tamu ta yamma ƙarfi, don ya ce nan da wasu shekara 20 ya zamanto cewa mu ma a cikin duniya sai mun faɗi a ji. Wannan tunani ne mai kyau ga Usman Sonko, mutum wanda kullum yana tunanin Afirka, tunda har cikin magana shi ya ce zamanto ƙungiya ce Pan-Africanist, wanda ƙungiya ce mai tunani na Afirka. Firayim Ministan Senegal ya san da cewa ECOWAS ta mutu, kuma ya san da cewa an kawo wata sabon ƙungiya sunanta AES. Amma duk da haka ba zai hito ba ya ce ya kamata mu hita daga ECOWAS ko kuma ya kamata yanzu mu duka mu je AES. Amma cikin hikima maganan da ya shine na cewa ko ta AES kin ko ta ECOWAS kin ko kuma in wata sabuwar ƙungiya za a ƙirƙiro, dole ne, ya ce, ƙasashenmu na Afirka de l'Ouest mu haɗa kanmu don mu yi ƙarfi da kanmu, ba kowace ƙasa ba ta riƙa aikinta ita kaɗai. Wannan tunani ne wanda in mun yi aiki da shi a ƙasashen nan namu na Afirka de l'Ouest, wallahi zan mu yi ƙarfi na kirki. A ce ƙasa kusan guda 16 muna da adadi na mutane, muna da adadi, tunda kowace ƙasa adadi na mutane ƙarhinta ne. Union European da suka haɗa kansu, don ƙasashen su guda guda ba su da yawa sosai, suka haɗa kansu suka yi ƙarfi da adadin su, suka ƙarfafa economy su, ya zamanto cewa intérêt su guda ne su duka suke karewa, ko tsaron ko bunƙasa arzikin ko ci gaban ƙasashen su, duka tare ne suke ɗaukan decision. Afirka tamu ta yamma muna buƙatan wannan abun, amma in CEDEAO za su gyara, in AES kin za a bi, mu da yanzu muna iya cewa mun fara ganin alama na cewa AES ita ce ƙungiya da gaske wanda Usman Sonko yake tunanin zata irin ta. Ba na ce wai ya ce ba, a'a, kamar ga a abun da ya faɗi. To amsa ga tambayan tashi shine na cewa ƙungiyar AES ga ta nan, ƙungiya ce ta 'yan Afirka, Afirkawa suka ƙirƙiro ta, tunanin Afirka ne ake dan a gyara, dan a kubce daga duka wani mulkin mallaka, a tsare Afirka ta hanyar 'yan Afirka, kuma a haɗa kan Afirka. Kenan dai mu fatan da muke a gaskiyan mu ga ƙasashenmu na Afirka na yamma gaba ɗaya mun haɗa kanmu, mun gina ƙasashenmu, mun yi kwamiti na kirki wanda nan da wasu 'yan shekarun mu ma zai zo a ce muna da ƙarfi na politique, muna da ƙarfi na economy, muna da ƙarfi na bunƙasa arziki, muna da ƙarfi na soji wanda muna iya kare kanmu ta kowace hanya. Mun dawo cikin abubuwa masu muhimmanci da suka faru tsakanin Nijar da Algeria. Kamar yadda muka gani, tun ranar 21 ga wannan wata na Mars, tawagan Algeria babba ta zo ta ma'ilmanta na ministoci daban-daban na abubuwa daban-daban, musamman ma tsaro da lafiya da karatu da raya al'adu da matasa. Amma sai muka gani kuma jiya jiya na ranar 23 ga wannan watan, Firayim Ministan ƙasar Algeria da kanshi ya zo shi Niger, inda har suka zamna suka halarci babban taro na buɗewa da za a ci gaba da wannan tattaunawa tsakanin Niger da Algeria, wanda Prime Minister Ali Lamine Zeine tare da Prime Minister na Algeria suka shugabanci wannan taron. A ƙasa, abin da ya kamata duka mu sani, ministorin Algeria suka je suka yi visitakin minister daban-daban tamu ta Niger don su tantamna su gani ya ne za a ƙara ƙarfin alaƙa. Suka fara daga wajejen daga minister na tsaron cikin gida, minister na interior kenan, General Tumba, ya zamana da minister kin cikin gida na ƙasar Algeria, tare kuma da ministan namu na transport na Niger, har ma da gouverneur kin Agadez da Tawa. Suka tantamna musamman ma wurin abubuwan da suka shafi tsaro, wurin abubuwan da suka shafi gudun hijira, migration. Algeria ƙasa ce wanda muke da ɗaruruwan dubunnai na 'yan Niger a cikin ƙasar ta, wanda kuma amma muna neman a sama mu solution. Kenan yana da muhimmanci a zamna a tattauna bisa wannan abun. Sannan kuma da security ma da cooperation tsakanin iyaka guda biyu, duka abu ne wanda suka shafi ƙasashen nan guda biyu masu muhimmanci. Sannan kuma yanda za a yi cooperation ta kirki tsakanin Algeria da Niger a cikin wa'annan fannin. Daga gefen shi kuma ministan na ma'adani da petrol Sai aka yi taro a ofishin ministan petrol tare da halartar ministan ma'adani namu na Niger, kuma da ministan na petrol da ma'adani na Algeria, tare su ma da tawagansu. Suka tattauna a projekin gazoduc wanda za a yi na gas da zai hito ta Nigeria, bi ta Nigeria, ya sauka ta Algeria. Har suka tattauna na cewa akwai babban taro da za a yi shi tsakanin ƙasashen guda uku, Niger, Nigeria da Algeria. Taron nan za a yi shi a wata mai zuwa, watan Avril, a Algeria. Da a sa wasali na ƙarshe wanda za a fara wannan aiki na gazoduc, musamman ma Niger a fara pipeline. Suka yi magana na cewa wurin haƙo mai wanda Sonatrach, kamfanin haƙo man fetur na Algeria, akwai wuri wanda ake kiran shi Kafra, rijiyar man fetur a Niger, wanda ita ce aka sa a hannun Sonatrach, su ne za su haƙo man fetur a wurin nan. Sannan kuma ƙara ilimi ga ma'aikatanmu na Sonidep da ita Sonidep da kanta, da ƙarfafa gyaran raffinage na tattace mai kenan na petrol da za a riƙa yi a cikin Niger. Ministan na agriculture, ministan na noma da kiwo, shi ma haka ya zauna da ministan na agriculture kin ƙasan Algeria, suka tattauna bisa musamman ma ya za a amfana Niger harkar noma da kiwo, shibka ko kuma neman dabbobi, kula da dabbobi, vaccine kin dabbobi, ya zamanto a ce an ƙara production kin ko gonaki in ainihin shibkoki, harkoki dai na zamani, wanda shi ma za a kula alaƙa tsakanin Niger da Algeria. Daga wajen shi ma ministan na kasuwanci haka suka zamna, hamma da member na Chambre de Commerce na Niger da na Algeria kin, da wani kwamiti wanda suke kiran shi Conseil d'affaires Algéro-Nigérien, kaman majalisi ne na harkoki na kasuwanci kenan zan mu ce tsakanin Algeria da Niger, wanda ya kumshi ma'aikatan gwamnati na Niger da Algeria, kuma da 'yan kasuwa na Niger da Algeria kin, wanda suke tattaunawa don a ƙara ƙarfin gwiwa a wajejen kasuwanci musamman. Shi ma haka daga wajen minista na infrastructure, na gine-gine kenan, da aiki na gine-gine na gwamnati da hanyoyi, suka zamna tare da takwaran shi na Algeria don su tantamna a ƙara maganan zancen hanyoyi musamman, da zancen kuma ta yi ma za a sa yarjejeniya kenan tare da wasu kamfanonuka ko na Niger ko na Algeria da za a riƙa ƙarfafa yin gine-gine. A zancen infrastructure, gine-gine da hanyoyi, akwai projet na hanya doguwa Trans-Sahelian wanda ana yin ta, wanda take haɗa ƙasashen Sahel gaba ɗayan su nan, kuma tsakanin Niger da Algeria akwai hanya wanda ɗaruruwan kilometer ne za su biyo su ratsa su huce su ci gaba a wajejen Chad da sauransu. Kenan abu ne mai matuƙar muhimmanci, kuma musamman ma wajejen desert kin nan namu, Agadez kenan, da har abin da ya kai frontier Algeria. Mun ce yanzu za a yi pipeline, za a buɗe kasuwanci, za a yi port sec. Abu ne mai matuƙar muhimmanci kenan a zamna a gani ya ne za a gyara hanyoyi, a yi hanyoyi manya na zamani wanda za su sauƙaƙa kasuwanci, shiga da fita tsakanin Niger da Algeria. Ƙarshe ministan na Jeunesse, Sport et Culture ya zamna shi ma haka da takwaran shi na Algeria, sun tattauna yadda za a ƙarfafa musamman ma harkan matasa da harkan yaɗa al'adu da sauransu. A zancen matasa a nan muna iya cewa ƙasar Algeria a dai yanzu nan, a cikin ƙasashe duka da muke hulɗa da su, Algeria da Libya su ne ƙasashen da matasanmu suka hi zuwa. Kenan yana da kyau mu gani yadda za mu gyara alaƙa, yadda za a gani matasanmu su rage shiga wa'innan ƙasashen almost babu takardun nan. In za su shiga su ce suna shiga da takardu, ko kuma in sun shiga mu samu hanyoyi wanda za mu tattauna da su wa'innan ƙasashen ya ne za a kula da matasanmu, sannan kuma mu wayar da kan da matasanmu na cewa su daina zuwa ƙasa wadda ba tasu ba, suna zama ba a bisa ƙa'ida ba, ko suna yin wasu abubuwa wanda ba a bisa ƙa'ida ba. Libya ƙasa ce da bata da wata zamnannen gouvernement, amma Algeria ƙasa ce mai gouvernement zamnanna. Kuma in mun tantamna musamman ma yadda ƙofofin nan yanzu suka buɗa, idan mun tantamna mun san yadda muka yi kenan aka kula aka kare haƙƙin ɗan Nijar a ƙasar Algeria. Abu ne na tarihi, abu ne mai matuƙar muhimmanci wannan ziyaran tawagan Algeria kin da ta zo fanni daban-daban. Kun gani dai kam wanda za a kama a yi. Muke kiran kotanmu na Nijar, muke ƙara maimaitawa, dan Allah mu ma kanmu ba kanmu kunya. Daga kotan 'yan Algeria a shirye suke, sun saba wannan aiki, ba sabo ba ne a wajensu. To mu ma mu kama mu yi aiki, mu ɗauki mutane wanda suka san aikinsu, ba don wasu sun san wasu ba. Shine kullum muke maimaitawa, don ƙasarmu nan ta bunƙasa da aiki, aiki da amana shine kawai zai bunƙasa ƙasa. Ƙarshen labaranmu kenan insha Allah na yau, sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.